أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدر دار الأزم. إن هذا تاشي الأذكار.
وروينا في سنن بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وروينا في سنن أبي داود
Mun ruwaito a Sunan Abi Dawud da Tirmidhi.
والترمذي أن
Yau rawaina bil isnadi hasani ne. To rawaina mun ruwaito bil isnadi hasani da isnadi kyakkyawa sama da wanda yake ya tashi fi Sunan Abi Dawud ko a cikin Sunan Abi Dawud an Abil Ashari, daga Abil Ashari, wa yuqalu akan ce Abu Zuhaire, Abu Zuhaire, ko dai daga Abil Ashari ko daga Abu Zuhaire al'anmari wanda yake daga Banu Anmar, radiyallahu anhu, Allah ƙara da gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza ahza marja'ahu, ya kasance idan ya riki makwancinsa min al-laili da daddare, ba baccin da yake da rana ba, a'a in zai bacci da daddare, qala yakan ce bismillah wa ra'atu zambi, na ajiye haƙarƙari na da sunan Allah, Allah magafir zambi, Allah ka kankare min laifuffuka na, ka gafarta zunubaina, wa asi shaidani, ka kaskantar da shaidani na, wa fukka rihani, ka kwance duk abin da ya jinginar da ni ya nauyaye ni, waj'alni fil nadiyyil a'la, ka sanya ni a jama'a madaukakiya.
النبي بفتح النون
Nadiyu ana faɗarsa da fata nuni da kasarar dal da shadda akan yan nadiyu.
وكسر الدال وتشديد الياء. وروينا عن الإمام أبي سليمان
Mun ruwaito daga shugaba Abi Sulaiman Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haddabi,
حمد بن محمد رحمه الله
Haddabi wanda yake ake kiransa Haddabi, da yawa sun fi cewa Hamdu, amma shi a nan ya ce Ahmadu, Allah ya ji kansa.
في تفسير هذا الحديث
A game da fassarar wannan hadisin ya ce abin da ake kira nadiyu jama'a da yake sun haɗu a mazauni,
قال: النبي القوم المجتمعون في منزل، ومثله النبي وجمعه أندية.
misalin sanadi mazauni kamar faliyar unadiya, jam'insa andiyatu, andiyatu.
قال: يريد بالنبي
Al'ala yana nufi da jama'a maɗaukakiya, almala al'ala maf'ulin yuridu ɗin, jama'a maɗaukakiya min almala'ikati daga mala'iku.
الملأ الأعلى من الملائكة. وروينا في سنن أبي داود والترمذي أن نوفل الأشجعي
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da Turmizi ce daga Nawfalul Ashja'i, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, karanta, ka karanta qul ya ayyuhal kafirun khatibata, sannan in ka gama karanta suratu qul ya ayyuhal kafirun, sura qul ya ayyuhal kafirun, kai bacci,
رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأ قل يا أيها الكافرون ثم نم على خاتمتها فإنها براءة من الشرك.
domin ita kuɓuta ce daga tare da wani da Allah, ma'ana wanda yake karanta ta zai zamo haka shaida ne na cewa shi ɗin nan bai tare da wani da Allah ba.
وفي مسند أبي يعلى
Ya zo a cikin Musnad da Abi Ya'la Mausili, mutumin Mausil, daga Abdullahi Abbasin, Allah ƙara da a gare su, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na shirya da ku bisa wata kalma ba da za ta tsere da ku daga a ce kun tare da wani da Ubangiji azza wa jalla.
الموصل عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلكم على كلمة تنجيكم من الإشراك بالله عز وجل، تقرؤون قل يا أيها الكافرون
Abinda za ku yi shine ku ringa karanta qul ya ayyuhal kafirun yayin da kuke bacci,
عند منامكم. وروينا في سنن
ko yayin da za ku yi bacci, yayin da za ku yi bacci. Wa rawaina mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi Irbad ibn Sariya, daga Irbad ibn Sariya, Allah ƙara yadda a gare shi,
والترمذي عن عرباض بن سارية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
ya kabar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta surorin da ake fara su da tasbihi ga Ubangiji kafin ya kwanta bacci.
كان يقرأ المسبحات قبل أن قال الترمذي: حديث حسن.
Tirmidhi ya ce wani hadisi ne kyakkyawa, wato surorin da ake kira musabbihatu suno da aka buɗe su da tasbihi ga Allah, kamar subhana ko yusabbihu ko sabbaha ko sabbihi.
وروينا عن عائشة رضي الله عنها.
An karɓi daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, a wata ruwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su wannan musabbihatu din akwai wata aya a ciki wadda ta fi ayoyi 1000.
Ayoyi ta fi ayoyi 1000. To wa rawaina, mun ruwaito an Aisha da sai da Aisha radiyallahu anha, Allah ƙara yadda a gare ta.
قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام حتى يقرأ بني إسرائيل
Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin bacci Bani Isra'ila, sai ya karanta surar Bani Isra'ila, ita ce suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan,
والزمر.
da kuma suratul Zumar.
قال الترمذي:
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa.
حديث حسن. وروينا
Ba shi kaɗai ya ruwaito shi ba, Imam Ahmad ma ya ruwaito, haka nan Nasa'i da Ibn Huzaima da Hakim. To
بالإسناد الصحيح
mun ruwaito da isnadi ingantacce a cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullah ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa marja'ahu, idan ya kama makon, idan ya riki makwancinsa, idan ya riki makwancinsa:
في سنن أبي داود عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: إذا أخذ مبدئه الحمد لله الذي كفاني
Ina godiya, na yi godiya ga Allah, na gode wa Allah Ubangijin da yake ya ije min kome, ya isar min kome, ya taro da ni, ya ciyar da ni, ya shayar da ni, wanda ya min baiwa ya fifita, ya fifita ni, wanda yake ya bani ya gwaba baiwar da ya min.
وآواني وأنعمني وسقاني، والذي من علي فأفضل، والذي أعلاني فأجزل. الحمد لله على كل حال.
Ina gode wa Allah akan kowane hali.
اللهم رب كل شيء ومليكه
Ya Ubangiji wanda shi ke tafi da kome, shi ne mamallakin kome, wa ilaha kulli shay'in, ya wanda yake shi ne Ubangijin kome, ina neman kariya da kai daga wuta, ina neman ka kare ni daga wuta.
ولا أعوذ بك من النار. وروينا في كتاب
Mun ruwaito a littafin Turmizi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya taɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يأوي إلى فراشه: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya ce yayin da ya taro zuwa shimfiɗarsa, ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, ya faɗa har sau uku,
وأتوب ثلاث مرات غفر الله تعالى له ذنوبه
Ubangiji ya kankare masa laifuffukansa, Allah ya kankare masa laifuffukansa.
وإن كانت مثل زبد البحر،
Ko da ta kasance kamar kumfar kogi, ko da za a ce laifuffukan nasa sun kai wato kumfar kogi a yawa.
وإن كانت عدد النجوم،
Kai ko da a ce ta kai yawan taurari,
وإن كانت عدد رمل
ko da ta kasance ƙidayar yashin gu da ake kira alijo
وإن كانت عدد أيام الدنيا.
duniya, ko da ta kai ƙidayar kwanukan duniya.
وروينا في سنن أبي داود
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da waninsa
وغيره بإسناد صحيح عن رجل
da isnadi ingantacce daga wani mutum daga Banu Aslama, daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, wata ran ina zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, ya Rasulallahi, an harbe ni, kunama ta harbe ni a daren nan, ban samu na yi bacci ba har gari ya waye.
من أصحاب النبي قال: كنت جالسا فجاء رجل من أصحابه فقال: يا رسول الله، لدغت الليلة فلم أنم حتى أصبحت. فقال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya harbe ka?
ماذا؟ قال:
Ya ce, kunama ce ta harbe ni.
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma innaka law qulta hina amsayta, amma haƙiƙa kai da ka ce lokacin da maraice ma, ina neman tsari da kalmomin Ubangiji cikakku daga sharrin duk abin da Allah ya halitta, da ba abin da zai cutar da kai in Allah ya so.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لم يضرك شيء إن شاء الله. وروينا أو أيضا
Mun ruwaito wannan hadisin ma a cikin Sunan Abi Dawud da waninsa daga ruwaya Abi Huraira.
في سنن أبي داود وغيره من رواية أبي هريرة وقد تقدم
Ruwaya tunalahu, hakika ruwaya mu ga hadisin nan ya gabata daga Sahihu Muslim
عن صحيح مسلم في باب ما يقال
a babin abin da ake faɗa yayin da gari ya waye da kuma yayin da maraice ta yi.
وروينا في كتاب
Mun ruwaito a cikin littafin Ibn Sunni daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yau wani mutum wasiya cewa idan ya riƙi makwancinsa ya karanta suratul Hashar.
عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى رجلا إذا أخذ مضجعه أن يقرأ سورة، وقال: إن مت
Yace idan ka karanta suratul Hashar, Allah ya kaddara a wannan daren zaka mutu, to zaka mutu a matsayin wanda ya shahada, ko zaka mutu alhali kana daga 'yan aljanna.
أو قال من أهل الجنة.
To mun ruwaito a Sahih Muslim An ibn Umara, daga Abdullahi Umara radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su, cewa Abdullahi Umara ya umarci wani mutum idan ya riƙi makwancinsa, idan ya kwanta, ya ce,
وروينا أنه أمر إذا أخذ مضجعه أن يقول: اللهم أنت خلقت
Ubangiji, kai ne ka halicci kaina, kai ne za ka karɓe ta, wa mahayaha, mutuwarta taka ce, haka nan rayuwarta ma taka ce.
وأنت تتوفى، لك مماتها إن
In ta mutu ita kai ka karɓi ranta, in ta rayu kai ka bata a raya, kai ka raya ta. Idan ka raya ta fafarta, Allah ka kiyaye ta.
وإن أمتها
Idan kuma ka karɓi ranta, ka karɓe ta, to ka gafarta mata.
اللهم إني أسألك.
Ubangiji, ina roƙonka lafiya.
قال ابن عمر: سمعت
Abdullahi Umar ya ce, wannan addu'a da nake koya ma ka ringa yi, ni ma jinta ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ma jinta ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وروينا في سنن أبي داود
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da waninsu da isnadai wanda suke ingatattu.
والترمذي بالأسانيد السيئة حديث
Hadisa Abi Hurairah, hadisin da Abu Hurairah ya ruwaito a wanda muka gabatar da shi
الذي قدم في باب ما يقول عند السبب
sabahi wal masa'i, a cikin babin abin da ake faɗa yayin safiya da kuma yayin maraice.
في قصة أبي بكر
A cikin kissa Abi Bakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda gare shi.
اللهم فاطر
Ya Ubangiji, ya wanda shine yake mahalicin samai da ƙasai,
عالم الغيب والشهادة،
ya wanda yake ya san duk abin da yake a fili kamar yadda yake ya san abin da yake ɓoye, mai tafi da kome, mamallakin kome.
رب كل شيء، أشهد أن لا
Na tabbata cewa ba wanda cancanci abota masa da gaskiya in ba kai ba. Ina neman ka kare ni daga sharrin kaina da sharrin shaiɗan da tarkonsa.
قلها إذا
Ka faɗe ta idan gari ya waye ma da kuma sanda kai maraice, raja'ata, da sanda ka kwanta akan shimfiɗar ka ta bacci.
وإذا وإذا وروينا في
Mun ruwaito a littafin Tirmidhi da Ibn Sunni
وابن السني عن شداد بن أوس رضي الله عنه
daga Shaddad ibn Aus, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba na za a samu musulmi ya wi ila firashi, da ya taro zuwa shimfiɗarsa, ya karanta sura daga littafin Allah tabaraka wa ta'ala yayin da ya riƙi makwancinsa, sai ko Ubangiji azza wa jalla ya wakilta mala'ika da shi, da mala'ikan nan ba zai ƙyale wani abu ba da zai zo kusa da shi, da zai cutar da shi, sai fa ya tashi.
قال: يقرأ سورة ويأخذ مضجعه إلا وكل الله لا يدع حتى يهب متى هب.
Duk sanda ya tashi sai ya tashi daga baccin.
إسناده
Isnadin hadisin nan yana da rauni.
ومعنى هب انتبه وقام.
Ma'anar habba ya farka, ya tashi daga baccin.
وروينا في كتاب ابن السني
Mun ruwaito a cikin littafin Ibn Sunni daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce,
عن جابر إن الرجل إذا أوى إلى فراشه
haƙiƙa mutum idan ya taro ga shimfiɗarsa,
انتجره الملائكة
mala'ika zai gaggauta zuwa wajensa, haka nan shaiɗan ma zai gaggawa zuwa wajensa.
الشيطان. الملك:
Mala'ikan ya ce,
اللهم اختم بخير.
Allah ka cika wannan bawan naka ayyukansa da alheri.
قال الشيطان: اختم بشر.
Shaiɗan kuma ya ce, Allah ka cika masa da sharri.
فإن ذكر الله تعالى
Idan shi mutumin ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala, sannan ya yi bacci,
بات الملك.
sai wannan mala'ikan ya kwana yana gadinsa.
وروينا فيه
An marwaito dai a wannan littafin na Ibn Sunni daga Abdullah ibn Amr ibn al-Asi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance
عن عبد الله عن رسول الله أنه كان إذا
yana yaqulu, yana cewa izar daja, a sanda ya kwanta lin naumi dan yayi bacci, bisbika rabbi wa ra'atu jambi, ya Ubangiji, da sunanka ne ya mai tafi da komai nawa na ɗora haƙarƙari na akan shimfiɗa.
اللهم فاغفر لي ذنبي.
Allah ka gafarta min laifuffuka na.
وروينا في
Mun ruwaito dai a littafin Ibn Sunni daga Abi Umamata, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال:
Abu Umama ya ce,
سمعت النبي
ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
من أوى إلى
wanda ya taso zuwa shimfiɗarsa alhali yana tsatsarka, ya ambaci Allah azza wa jalla
ذكر الله حتى يدركه النعاس
har ma'a gyangyaɗi ya riske shi, har bacci ya ɗauke shi, Ba zai tashi ba wata sa'a daga dare da yake roƙon Allah alheri a cikin wannan sa'ar, daidai daga alherin duniya ne ko na lahira, sai ko Allah ya ba shi wannan alherin.
ولم يتقلب. يسأل الله عز وجل فيها من خير الدنيا إلا أداه إياه.
Amma ashe kenan roƙon da za a yi da daddare tun lokacin kwanciya ake fara shiryawa. Wanda yake nufin ya tashi da daddare ya roƙi wata buƙata ko wani alheri, to ya fara kwantawa bisa ambatan Allah. Mun ruwaito da a littafin Ibn Sunni daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
وروينا عن عائشة قالت: كان رسول
Ya sai da Aisha ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya taro zuwa shimfiɗarsa yakan ce, ya Ubangiji, bisa mi'i wa basari, Allah ka ji yadda ni daɗi da jina da ganina.
إذا أوى إلى فراشه قال: اللهم أمتئني بسمعي وبصري واجعلهما الوارث مني،
Allah ka sanya su su zamo su ne za su gada daga gare ni, ma'ana su ɗore gare ni har zuwa karɓar raina.
وانصرني على عدوي،
Allah ka taimake ni bisa duk wanda ya ce zai gaba da ni.
وأرني منه ثاري.
Sari ka nuna min tarna ta ɗaukan fansa daga gare shi.
اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين
Ubangiji, ina neman ka kare ni daga a ce bashi ya sha kaina, ina neman ka kare ni minal ju'i daga yunwa, fa innahu haƙiƙa yunwa ta munana a matsayin abokin kwanciya, mutum a ce ya kwanta da yunwa wannan abu bai daɗi ba.
ومن الجوع، فإنه بئس. قال العلماء: معنى اجعلهما وارثا مني
A malamai suka ce da aka ce waj'alhu malwarisa minni, abin da ake nufi
أو أي أبقاهما
ai a ƙihima, ai ka wanzar da su sahihaini suna ingatattu kubutattu har in koma gare ka ya Ubangiji.
سليمين إلى أن أموت. وقيل: المراد بقاؤهما
Wasu suka ce abin da ake nufi a ce ido da gani da kunne sun ɗore suna aikinsu, a ce suna nan da ƙarfinsu yayin da mutum ya tsufa a ara yayin da gaɓoɓinsa suka yi rauni da sauran gaɓoɓi.
وقوتهما وراء في وباقي الحواس، أي اجعلهما وارثين
Wari sai wata baƙil a ara'i, Allah ka sanya idanuna da kunne na su zamo su ne masu gaje ƙarfin ragowar gaɓoɓina, ka sanya su zamo su ne wanzazzu bayan sauran gaɓoɓina sun tafi.
والباقي من. وقيل:
Wasu suka ce abin da ake nufi da jin wa'ayu ma yasma'u, a ce mutum yana kiyaye duk abin da ya ji kuma yana aiki da shi.
المراد وعي والأمل وبالبصر اعتبار بما يرى.
Abin da ake nufi da ganin isna da abin da bima yara da abin da mutum yake gani.
وروي: واجعله الوارث،
Akwai wata ruwayar ba waj'alhuma ba, ka sanya wannan gabawa ta zama ita ce magajiya mai gado daga gare ni.
فرد لها
Ya mai da ha'in kenan ilal imta'i zuwa jin daɗin, ka jiyar da ni daɗi, ka sanya jiyar da ni daɗin da za ka yi da kunnuwana da idanuna su zamo su ne na har ƙarshe. Shi yasa ya kawo shi da lafazi mufradi.
فوعده. وروينا فيه
A mun ruwaito dai a cikin Ibn Sunni daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kuma ta ce,
عن عائشة رضي الله عنها أيضا قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba tun da na zauna da shi yana bacci, bai kasance yana bacci ba
ينام حتى فارق الدنيا، حتى يتعوذ من الجبن
har ya rabu da duniyan nan, baya yin bacci sai ya nemi tsari da Allah daga tsoro da kuma kasala da ƙosawa da rowa da mummunan tsufa da mummunan magana a iyali da dukiya.
والكسل والسآمة والبخل وسوء الكبر وسوء المنظر والأهل والمال وعذاب القبر
Yana neman kuma tsari da Allah daga azabar kabari, yana neman tsari daga shaiɗan da tararwarsa wani da Allah ko ɓatarwarsa ko kuma washarakihi da tarkonsa.
ومن الشيطان والشرك.
Mun ruwaito da cikin Ibn Sunni daga Aisha ai kuma
وروينا فيه عن عائشة أنها كانت إذا أرادت النوم تقول: اللهم إني أسألك رؤيا صالحة
cewa ita ta kasance idan tana nufin ta bacci takan ce, Ubangiji ina roƙonka ka azurta ni da mafarki kyakkyawa ta gaskiya
صادقة غير كاذبة نافعة غير ضارة.
ba wadda take ta ƙarya ba, mai amfanarwa ba mai cutarwa ba.
وكانت إذا قالت هذا
Ta kasance idan ta faɗi wannan
قد عرفوا أنها
gairu mutakallimatin bishayin, sun san wanda suke wajen sun san cewa ita ɗin nan ba za ta sake wata magana ba kuma wannan shine ƙarshen magana ta kafin bacci ya ɗauke ta, ba ta wata magana bayan ta yi wannan
حتى تصبح أو تستيقظ في الليل.
har sai gari ya waye ko sai ta farka tsakiyar dare da daddare.
Warawar Imam al-Hafiz, shugaba mai kiyaye hadisi shine Abubakar ibn Abi Dawud, Abubakar dan Abi Dawud mai sunanu, bi isnadihi da isnadinsa an daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce,
رضي الله عنه. قال: ما كنت أرى أحدا
a iyaka hange na bana ganin wani ya aƙilu da yake da hankali a ce ya yi bacci alhali bai karanta ayoyi guda uku ba wanda suke na ƙarshe daga surar Baƙara.
ينام قبل أن يقرأ الآيات من سورة البقرة.
Isnadin hadisi nan ingantacce ne, la ma fi sabata wa fil to bisa sharaɗin Buhari da Muslim.
على شرط البخاري ومسلم. وروى أيضا عن علي:
Shi dai Abu Dawud dan Abu Dawud mai dan shi Abubakar dan Abu Dawud mai sunanu ya ruwaito ma kuma an Ali daga Sayyidina Ali, ma ara ahadan yaqilu, ba ni ganin wani da za a ce yana da hankali da halafil Islami gashi kuma ya shiga cikin musulunci a ce zai bacci in ba ya karanta ayatul kursi ba.
ما أرى أحدا يأكل ينام حتى يقرأ الآية. وعن إبراهيم النخعي
An kaba daga Ibrahim Nakha'i, ɗaya daga cikin gaggan tabi'ai, ya ce a sun kasance suna koya wa jama'a idan suka taro zuwa shimfiɗarsu su karanta Falaki da Nasi.
قال: كانوا يعلمونه إذا أووا إلى فراشهم أن يقرأوا المعوذتين. وفي رواية كانوا يستحبون
A wata ruwayar ya kasance yastahibbuna, suna son an ya qara'u haula iswara ga sha Qur'ani allazina yastahibbuna alhayata dunya ala al-akhirati, farko farkon suratu Ibrahim ko yastahibbuna suna son an ya qara'u haula iswara, su karanta wannan surorin a duk wani dare har sau uku.
في كل ليلة ثلاث مرات قل هو الله
Surorin uku su ne da qul huwallahu da Falaki da Nasi.
وإسناده صحيح
Isnadin hadisin nan ingantacce ne, ya zo bisa sharaɗin Muslim.
على شرط وألم أن الأحاديث والآثار
Ka sani cewa hadisai da gurabu hadisan da aka karɓo daga sahabbai ko tabi'ai a wannan babin suna da yawa ƙwarai.
في هذا الباب كثيرة، وفيما ذكرناه كفاية
Kifa amma abin da muka ambata ya isa ya wadatar
لمن وفي،
liman wofiqa lil amali bi, ga wanda aka yi masa gam da katar da yin aiki da abin nan da muka faɗa.
وإنما حذفنا ما
Ma za da ali abin da ya sa muka shafe abin da ya ƙaru akan wannan don tsoron ƙosawa bisa masu neman sanin haka.
خوفا من البحث على ذلك، والله أعلم.
Allah shi ne masani.
ثم
Aula sannan abin da ya fi kamata mutum ya zo da baki ɗayan abin da aka ambata a wannan babin.
أن يأتي الإنسان بجميع المذكور في هذا الباب، فإن لم يتمكن
Ya tamakkan idan bai samu dama ba sai ya takaita bisa abin da yake da iko a kansa daga mafi himmantarwa addu'o'in nan da aka faɗa.
اقتصر على ما يقدر عليه من أهم
Babu karahatin naumi, babin karahancin bacci min gairi zikirin Allah ta'ala, ba tare da an ambaci Allah ba, mutum ya kwanta ya bacci alhali bai ambaci Allah ba.
من غير ذكر الله تعالى. روينا في سنن أبي داود بإسناد صحيح عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Mun ruwaito a cikin Sunan Abi Dawud da isnadi kyakkyawa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara da gare shi, ya karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال: من قعد مقعدا لم يذكر الله تعالى فيه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya zauna mazauni da bai ambaci Allah ba a wannan mazaunin,
كانت عليه من الله ترة
sai wannan zaman nasu a wajen ya zamo tawaya ce gare shi a matsayin da da yake da shi wajen Allah.
ومن يضجع مضجعا
Wanda ya kwanta makwanci
لا يذكر الله تعالى فيه
da bai ambaci Allah ba a wannan makwancin nasa,
كانت عليه من الله تعالى ترة.
sai ya zamo an samu tawaya gare shi daga wajen Allah.
قلت:
Nace in ji Nawawi, tiratu ana faɗarsa da kasarata mai ‘ya'ya biyu fauku a sama, da kuma tafifin tiratu ba tirratu ba, ba kuma tarratu ba.
الترة بكسر التاء المثنى فوق وتخفيف الراء، ومعناه نقص.
Abin da ake nufi da tiratu tawaya tabi'atu, wasu ka ce ma a'a kamar ma ya aikata laifi, kamar ma zai zamo kamar ya aikata laifi.
وقيل.
To alhamdulillah sai tashi babu ma ya kulu idan sai kaza fil laili wa arada an-nawm ba'dahu. To alhamdulillah, Allah ba mu fahimta, Allah ya ba mu aiki da abin da muka sani, Allah ya saka wa masu littattafan, Allah ya saka wa malaman. Alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku. Allah ya inganta mana dukkan lamuran, Allah ya sauka mana da albarka a dukkan lamuran mu, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye damunan nan tamu, Allah ya kiyaye garuruwan mu, Allah ya kiyaye ƙasashen mu.